Wa'annan masu raɗa ana ganin mutuncin ka, yanzu a zo a sa ka yi abin da shugaban yan tuwon Abuja mai tallan a'u da amala ya yi, kai ba yanzu a sa ka wannan abin haka kawai ka kyara gwamnan butulaye da yan anshin shatarsa na makotanka suka zo suka ɗora ka aka da kamar bala ake tsintsinka maka mari a duniya. Wannan ya faɗa albarkacinsa, wannan albarkacin mu kana da kima, kana da daraja a gurinmu. Saboda haka mun yi maka nasiha, tsohon sarki, kamar yadda sabon sarki yi maka mubaya'a, ya ce ya yadda ya fita ibar maka komai, ya gyare gida, ibar gida, ya zo ya tarar da abin da ya bari ma babu shi, sabo ake siya yanzu a zuba a cikin gida. To ya kamata ka tuna uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa bace, kakanni ciki ɗaya ba wasa bace, iyaye ciki ɗaya ba wasa bace. Sarauta ka ɗana, yara sun yi addu'a ka ba su alewa su ka ɗana. To saboda haka kuma sai a bawa mai kaya kayansa da ƙarfin ikon Allah. Don haka nake miƙa godiya ta musamman ga mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Ka ce wannan sarakuna sunan su Mahadi ka ture, babu wanda isa ita ba su, sai ga jinin gidan Daba, aukin gidan Daba ya zo da ya dan karo ƙwallo a raga, ta ce is a goal, sai muka ga duk wa'annan sarakuna su ruguje. Ashe daman duk ba DPC kai musu ba, ɗauki ɗora kai musu. To saboda haka sai mai gudumar DPC ya zo ya karɓi abinsa. To saboda haka nake so in gode wa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, in gode wa mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma in gode wa mai martaba sarki bisa kujerar jakadiya da yi. Allah ya saka da alheri, Ubangiji ya sa sunansa karama a gidan Dabo. Takalmin kaza ka san ta Allah ta kasance take cira, yadda kaza bata cire takalminta da kafarta ba. To in Allah ya yarda haka mai girma Sunusi Lamido Sunusi Muhammadu Sanusi na biyu, shi ma ran da ta Allah ta kasance aka fito da shi, to sai kuma wanda Allah ya bai ya zo ya kai. Kuma shugaban yan kinibi da kinibiru, gwamnan Butulaye da kabinet ɗin kwamitin butulci, na rantse da Allah inda ka je na an fi ka iya sai dada ne a duk kinibibin ka da hada mujallarka ta kaidin siyasa. Wallahi tallahi majallu na kaidin siyasa, wallahi tallahi inda ka je an fika. Kuma alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zaluncin da kai wa 'yan jihar Kano tun da ka karɓi mulki a jihar Kano, 'yan Kano suke ganin sakamako iri-iri. Shi yasa aka ce kullum abin da ake so jama'a magabata su dinga yi muku addu'a. In dai magabata za su yi maka addu'a, ba za a ga sabanin rashin ta ba. To saboda haka wannan rashin addu'a ta magabata da ka same ta yadda ya kamata ba, ko ka samu sabanin ta, ta shi ya ja in jihar Kano wannan abu. Saboda haka jama'ar jihar Kano, a ci gaba yau da yi wa Kano addu'a, da malaman jihar Kano a ci gaba da addu'a da zaman lafiya a jihar Kano. Duk sharrin da kuka kullo, wai a fito a rigima, ai dake dake, babu abin da za a yi. Mu muna can muna zikiri, muna Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, muna yi wa Allah hailala, muna salatin annabi. Ba abin da zai wanzu a jihar Kano daga zaman lafiya sai ci gaba. Kai kuma alfarmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gwamnan Bijalaye da kabinet ɗin kwamitin mutunci, abin da ka shuka shi zaka girbe. Kai kuma kabiri na Madobi dillalin awaki, kai asuwa kiyashi a jirgi. Kai ne ka zo kai ce ka ajiye mukami, waye maka mukamin? Ai mukami garanti in aka ce maka fadar Kano ce maka, to shine kake da mukami. Wanda ya baka mukamin sunan su yan ɗauki ɗora. Saboda haka ɗauki ɗora gwamnan Butulaye shi ba dan Allah ya wannan kujerar ba, ya yi ta ne dan ya haddasa fitina. In ya sauka daga gwamna ya haɗa fitinar da ba za a iya da ita ba. Kuma in an yi duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abin da za a yi. Kaga na ɓangaren gayan nan ma Allah ya saka masa da alheri da ya ce shi ya bi kuma yana fatan alheri. Sarkin Bichi ma ana godiya da kace kai jininka ne, dan uwanka ne, ba mai dawo da kai ka zo ka taɓa mutuncin jininka. Shi ma tsohon sarki mun san mutumin kirki ne, mai daraja ne, ɗan gado ne ya gada. Munafukan siyasa ne a gindinsa, kuma in Allah ya da sai sun ji kunya.